Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Shahararren matashin malamin addinin Musulunci nan na ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani, ya bawa wasu matasan malaman Izala amsa, ba iya ma matasan malaman Izalan kaɗai ba, har da wasu daga cikin manyansu, akan tambaya amsa da suke nema ta tambaya da suka yi wa 'yan ɗariƙa na cewa me yasa wai ɗan ɗariƙar Tijjaniya suka fi son Shehu Ibrahim akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ma Shehu Ibrahim kaɗai ba, duk wani babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, su Sheikh Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, to 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun fi fifita soyayyarsa akan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yacce su 'yan Izalan, malaman Izalan suka faɗa. To Sheikh Abul Fatahi Sani Tijjani ya ba da amsa tare da kuma yin martani akan haka. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV yanzu don jin irin amsa da kuma martanin da Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani ya ba su.
Dan Allah, abinda Izala suke jingina wa 'yan ɗariƙa na cewa wai suna son Shehu fiye da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, menene gaskiyar wannan lamarin? Mu dai muna da makaranta kuma na 'yan ɗariƙa ne, amma ana koya mana son manzo Allah ne fiye da komai da komai. Amma me gaskiyar wannan lamari a wasu gurare?
A wai muna son Shehu fiye da yadda muke son shugaba. Shi ma in ya faɗa yana ji zuciyarsa tana ce mai ƙarya yake yi. Yana in ya faɗa ma yana ji zuciyarsa tana ƙaryata shi. A san shugaba ne duk a haka ne. Bari ku ji bambanci. Kai misali, kai da baka son shehunka, a lokaci ɗaya Al'imamul Busiri ya zo yake faɗa a cikin alburdarsa, yake cewa wato maganan nan da yake yi cewan ya khaira ya akramar rusuli mali man aluzu bihi siwaka inda hudusil hadisil amimi. Al-Imam al-Busiri ya ce ya mafi alkhairin annabawa, bani da wanda zan fake da shi annabi in ba kai ba a ranar tashin kiyama, lokacin da bala'i ya gama ko ina. Yace walai yadiqa rasulallahi jahuka bi idal karimu ta Allah bismi muntaqimi. Annabi, alfarmarka ba za ta gaza jawo ni ba lokacin da Allah ya bayyana da sifan almuntaqimu. Ya ce to ina cikin alfarmanka. Sai suka fito suka ce ka yi shirka, ka kai annabi matsayin Allah, ka kai shi kaza, ka kai shi kaza, suka kafurta shi. Ya muka ce to malama dalla masu yakan shirka. A gefe ɗaya sai aka rawaito wato a Ibnu Taimiyya, shi kuma gashi sun rubuta suna waƙe shi, suna cewa Ibnu Taimiyya wato ba su da wani aiki da suka tanada a lahira wanda za su je wa Allah da shi in ba Ibnu Taimiyya ba. Cewan me? Wa aj'aluhu li fil ma'adi zakhiratan afuzu biha fil hashr min khatibihi alwabi. Ibnu Taymiyya shi na tanada, zan mai da shi guziri na ranar lahira, da Ibnu Taymiyya zan tsira a ranar lahira daga bala'insa. Mu mun ce annabi za mu tsira da shi, kuka ce mushrikai. Ku kuma kuka ce Ibnu Taymiyya za ku tsira da shi. Wa yake fifita shehin sa kan annabi? Wa yake fifita shehin sa akan annabi? Sannan fifita shehin mu ne akan annabi. Annabi ne mu za ku gaya mana, annabin da muka yadda cewa baya zunubi. Mu annabin mu baya laifi, iyayen annabin mu yan aljanna ne. Haka ne wannan yaƙinan insha Allah. Annabin mu baya laifi, iyayen annabin mu yan aljanna ne. Annabin mu ba mutum ba ne irin ka, mutum ne amma ba irin ka ba. Amma kai a lokaci ɗaya annabin ka iyayensa suna wuta, annabin ka yana laifi, annabinka kana kallonsa mutum ne kaman kowa, kana kallonsa bai da albarka. Ni kuma ina kallon annabi shine asalul barakati, albarka ma tana neman albarkansa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duka kuma a wannan shine kai kake ja yana fifita shehina. Kai dai dama dai kuma musamman dama kowa ya riga ya shaida. Yanzu shi yanzu kana tafiya dan Allah, kana tafiya sai ka ji an ce kai makiyin annabi, zaka juyo? Ka san ba da kai ake yi ba, amma wallahi ka ga wani bawayi yana ta makiyin annabi, sai ka ga yaka. Kuma ka gwada rubuta ka gani, sai ya juya. Yanzu kana sawa a Facebook ka rubuta kawai ka ce Allah ya tsine wa makiyin annabi, Kawai ka rubuta. Da Allah akwai laifi a cikin wannan maganan? Ai maƙiya annabi tsinanne ne. Kana sauka dai ba wai zai maka comment, sai ka ji ya ce kai dai dan biɗa ne, kai ma Allah ya tsine maka. A kaga ya yadda shi ma maƙiyin annabi ne. Sannan wai na wani ne suna programs a irin TikTok, wasu daga cikin mutanenmu suna program, sai ya ce, ya rubuta ya ce a wannan program din namu yau ba za mu ɗauko maƙiyin annabi ko mutum ɗaya ba. Can kawai sai wani bawa biye mistakenly sai aka ɗauko shi, ya ce ka ce ba ka ɗauko maƙiyin annabi ba, kuma gashi ka ɗauko ni. To kaga an samu matsala, an samu matsala. Da haka mu kullum abin da muke gwada musu, ai wato yadda Maulan Musho Ibrahim yake faɗa ne: fa'asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau Umma Kulthumin walau kana Maryama. Na zaɓi san manzon Allah duna gairihi, na ajiye duk wani wanda ba annabi ba, walau Umma Kulthumin, ko da ƴata Umma Kulthumu ne, ba na son ta irin yadda nake son annabi. Walau kana Maryama, ko da ƴata Maryamu ne, ba na son ta irin yadda nake son annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai sai yake gaya ma, yake ce ma atani hawahu qabla an a'rifa hawa. San annabi ya riske ni tun kafin na san meye soyayya. Ban san meye soyayyan uwa da uba ba sai da na fara san annabi. Ban san meye soyayyan matana da ƴaƴana ba sai da na fara san annabi. Yace sulitu binina nishtiyaqi ahmada. Kowa da irin abin da Allah yake rina shi, da irin abin da Allah yake kona shi. Shehu Ibrahim ya ce ni kuma da wutar san annabi aka ƙona ni, na ƙone kurmus. Eh, ya ce sai ma ya ce fazuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi ghairatin mimman yarumu Muhammada. Wannan zamanin sai na ga kawai mutane wai kowa ma ya tashi yanzu yayin san annabi yake. Busiri ya ce yana san annabi, Alfazazi yana san annabi, wana ma yana san annabi, Awul Fatima ni ma ina san annabi, duka dai misali. Sai Shehu Ibrahim ya ce sai in ji ni ina kishi in na ga kana san annabi, sai in ji ina ma annabi nawa ne ni kadai. Ya ce wa innani lafi ghiratin mimman yarumu Muhammada. In na ga kana son annabi sai in ji kishi ya kama ni, kamar yadda mace in tana son mijinta ba kishi take yi ba, ba ta son a ce wani ya aure mata mijinta. To aka jo ya ce haka nake son annabi, sai in ji ina kishi. Ya ce sai dai aka zo aka yi tsere, kowa yana son annabi, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Sai ce walakin ni jallaitu qabla sibaqihim wa qad niltu Tabriz al-quruni li ahmada. Za a yi tseren san annabi, kowa ya tsaya ana tseren. Shobran ya ce jallaitu qabla sibaqihim, kafin a fara tseren ni har na isa gurin annabi. Wa qad niltu Tabriz al-quruni li ahmada. Da haka annabi ai kai yanzu akwai magana da sai da gane ba sa annabi. In na zo na ce ka yadda kana son annabi, to annabi yana laifi ko bai laifi? Za ka ga yayi shiru. In ka samu mai dan hankali hankali ne a cikinsa, sai ce ma yana laifi a abin da ba wayi ba, in wayi ne kuma baya laifi. Gaji annabi motsin manzo Allah ka ci ai motsin annabi ba wani motsin da annabi zai yi wanda ba da izinin Allah yake yin sa ba. Mu a wajen mu annabi baya laifi, la sagiratan wala kabiratan, ko fi kabiratin wala sagiratin, ko ƙarami ko babba annabi baya yi. To da aka sallallahu alaihi wasallama ai uhibbuka hatta hina fil qabri udfanu. Shi ma wanda yake faɗan wannan muna mai addu'an Allah, Allah ya sa ya so annabi.
Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani kenan a yayin da ya ba da amsa tare da martani zuwa ga matasan malaman ɗariƙa, matasan malaman Izala da kuma wasu daga cikin manyansu akan maganar da suke cewa ai 'yan ɗariƙa suna fifita shehunnansu, suna son shehunnansu fiye da yacce suke son Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji dai amsar da Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani ya bayar, inda ya nuna cewa ba haka ba ne, su suna son Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da kowa. Shehu Ibrahim da kansa ya ce shi duk duniya babu wani mahaluki da yake so sama da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da sauran baitocin da ya kawo na Shehu Ibrahim wanda yake nuna cewa duk ɗan ɗariƙa ya fi son Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da shehunsa, kamar yacce Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya kawo. Sannan an ji yacce Sheikh Abul Fatai Sani ya mai da martani cewa su kansu 'yan izalan sun nuna suna son shehinsu Ibn Taymiyyah fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. A ci gaba da kasancewa a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.